Malam Sani. Salli ala Muhammad wa ali Muhammadin wa ajil faraja. To za mu lallaba cikin ɗaya a topic ɗin namu na arju'u ila Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To a'udhu billahi samil alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wa la'natullahi da'ima ala a'da'ihi min al-awwalina wal akhirin. To yanzu mun gama topic din a at-taubatu wajibatun alal jami'i, satin da ya wuce mun kammala ta. To yanzu za mu shiga tuqbalu taubatu idza kanat sahiha, yana nan a shafi na 76. Tuqbalu taubatu idza kanat sahiha, tuba ana karɓar ta in ta kasance ingantacciyar tuba. Yace idza sara ma'anar qabul, idan ma'anar qabul ta kasance mafahuman, abin fahimta, lam yashuk, ba za a shakka ba ba'adaha, bayan ta, cewa anna kulla taubatin, cewa kowace tuba, sahihatun, ingantacciya ce, fahiya maqbula, karɓaɓɓiya ce. Fannawiruna binuril basairi, masu duba da idan basira, masu kallo da idan basira, masu ganewa, al mustamidduna min anwaril qur'ani, wa'anda suke istimadi da haske na alqur'ani. Yanzu misali, idan kana da torchlight ɗinka mai saiti, idan ka haska ta, idan ka ina gebe hasken, to shine mustamidduna, malura masu bi ga haskawa qur'ani, ma'ana masu sauraron mai qur'ani ya ce, shine almustamidduna. In ka haska fitila zaka ba hasken, kai amfani da hasken wajen gane, kamar su direbobi, tafiya suna istimadi ta hanyar bin hasken da suke. Min anwaril qur'ani, daga haske na alqur'ani. Sai ke ce mana qad alimu, to su wayannan sun san anna kulla qalbin, cewa ko anna kulla qalbin, kowace qalbi, as-salim, kubutacciya, maqbulun indallah, karbabbiya ce wajen Allah, wa mutana'amun fil akhirati, kuma za a ni'imta ta a lahira. Kun ga magana da magana yanzu ko an kuma biyo mu da ita da Qur'ani. Za a azurta ita wannan zuciya kubutacciya a wajen Allah, fi jiwarillahi, wajen Allah, a gefen Allah madaukin sarki. An lura, jiwari ana nufin kaman yanzu mutum ya je la samahala ana shari'a, mai belin ya zo, ai kana ana faɗa wata ƙa'ida wanda mai belin in ya zo zai karɓe shi ne a bisa ƙa'ida kaza, sai yana da kaza, yana ya mallaki kaza, yana da kaza a guri kaza, za a karɓe shi. Ce in ya ɓata, ni ne na ɓata. An lura? To shi fa wannan mumini in ya shiga lahira a wajen Allah, a wannan juwarin, yana cikin juwari ne na Allah, kamar yadda zaka dawo gida a juwarin wanda ya yi belin ka. To yanzu in ka je lahira, kwat taɓa ka a can, Allah ya taɓa, ko baka lura ba? Kamar yadda muka kawo misali satin da ya wuce, wanda za ka iya cin arzikin wani in kana bin sa bashi, amma muka kawo irin bashi, ko in ya yi maka wani abu da bai ma daɗi ba, shi ma akwai kalarsa. Yanzu misali, kai ne ka tashi zaka watsar da wani ruwa na haka, sai ka watsa, gaye ya yi kwalliya sai tafi kasuwa, kuma ƙila kofi ka ɗan wanke da ɗan abin madara, sai ka watsa, kawai zai ce kai baka sani ba, sai ya taɓa shi. Ko kaga ai baka sani ba, kace masa da Allah ya haƙuri, duniya da lahira ni ba zan yafe ma ba. An lura? Kaga ai baka sani ba. To irin wannan ɗan tarkacen da ake samu na kuskure daga mumini, kuma kila shi ya fi kama ɓacin rai ganin ya watsu abin ya same ka, amma kai saboda an watsa ma riga ka ce ya haƙuri ka ruwa ne, ni wallahi duniya da lahira ba zan taɓa yafe ma, kasuwa ba zan tafi, yanzu duk ka ɓata min kwalliya ta. Ko da bai faɗa ba, ya riƙe wannan a zuciya, kuma da gaske ya kullace ka. To irin wannan su ma in suka je lahira suna moriya ta dalilin wanda ya kullata din. In ya riƙe shi gaba ga Allah, ce Allah kaza ya mun, ni kuma nace ban yafe ba duniya da lahira, sai a ce masa to me kake so a yi ma? In ka je lahira cikin juwari na Allah, to ire-iren waɗannan abubuwan shi ma da Allah zai maka, irin na kuskure na rashin sani, kuma shi wanda abin ya haɗa ku da shi ya ce bai yafe ba duniya da lahira, to kana cikin juwarin Allah. Duk wanda yake biyan ka, Allah zai ɗauki nauyin ka. Amma wannan juwarin bai shigowa da ganganci. Kun lura? Dan misalin da na ba da ina jin ya gamsar. To juwari na Allah kenan. To Allah ta'ala, mu ma ka taimake mu, ba dan mun cancanta ba, mu kasance cikin juwarin ga duniya da lahira, alfarma annabi da iyalan gidansa tsarkaka. To kun ji ma'anan Zai shiga lahira cikin jiwari na Allah maɗaukakin sarki, kuma wa musta'idun la kuma wa musta'addun, an masa tanadi, la an yanzura bi ainihi albaqiya ila wajhillah, ya duba da abin da ya shafi idanuwansa wanzazziya, ila wajhillah, zuwa fuskar Allah. Kaga ba an ce a lahira za a ga Allah ba? To ina masu cewa za su ga Allah a lahira? To ku zo ku ji wa wajhillah. Yanzu in muka ce inna tawajjahna wa zishma bika ila Allah wa qaddamnaka bayna yaday inda Allah, ya muke cewa? Ya wajiyan inda Allah ishma lana. To kun ji wajhullah shine Annabi Muhammadu da Ali da Fatima da Hassan da Husaini da waye su, wannan shine wajhullah. Kuma dama muna cewa Allah gwada mana manzon Allah gobe kiyama. In kaga annabi ka tsira, kowa ya ga annabi ya tsira. To wajhullah a gobe kiyama shine Annabi Muhammadu. In kaga Annabi Muhammadu kaga wajhullah. Kada ka je ka ɗauka wa zaka zo ka ga Allah kan kujera zanne da rawani, kuma yadda wasu za su iya kwatantawa da rawani. A Annabi Muhammadu shine wajhullah. To saboda haka gobe kiyama mutum zai ga fuskar Allah albaqiya, wanzacciya, ka gani ko? Shine Annabi Muhammad da iyalansa. To sai ce mana wa alimu anna alqalba, ku sani cewa ita zuciya fil asali, a asalinta, khalqun salimun, kubutacciyar halitta ce. Allah tsab ya halicce ta ya sa mutum, ka gani ko? Kubutacciya ce ita zuciya, Allah ya yi ta ya sa wa mutum dan adam. Yace in kullu mauludin, kullu mauludin ko kulla mauludin yuladu, kowane abin haihuwa ana haifarsa alal fitrati. To kullu zai zama kowane abin haihuwa ana haifarsa ne akan fitra. Fitra shine fitratullahi allati fatara an-nas alaiha, fitra ta wanda aka ce ko kafirai inda zaka tambaye su waye sama, sai quluna Allah. In ka ce waye ko ya ce Allah. Waye ke saukar da ruwa daga sama? Allah. Waye ke tsirar da tsiro? Allah. Waye kaza? To irin wannan fitrar haka Allah ya halicci bayinsa a kanta. Sai har yake wani hadisin manzo Allah yake cewa illa anna aba'ahu an yuhawwi danihi aw yumajjusanihi aw yunassiranihi, sai dai iyayensa ko su mai da shi ba yahude ko ba nasare ko ba majuse ba ma guje, amma kowa ana haifarsa ne bisa fitra, kyakkyawar zuciya da in an ce mata Allah za ta karɓa, shi dai dage. To abin da aka riga zuba mata kuma shikenan, dada wanda ya zuba din shine ya lalata ta, ya kwana da ita, ba Allah ba. Kun lura? To shine abin da yake mana taɗi, yake cewa abin nan wa inna ma abin nan tafawwatuhu as-salamatu ko tafutuhu as-salama, wannan salama tana kubuce masa bi kaduratun tarhaqu wajahu, da wata gurbata da take tarhaqu wajahu, wadda take lulluɓe zatinsa. Shi ba ana cewa tarhaquhu zilla ba, zilla za ta lulluɓe mutum. To wata kadara wadda za ta tarhaqu wajahu, a nan wajahu ana nufin kai kanka, kamar can da Allah ya ce cewa fa wallu wujuhakum shatrar, ku fuskanci da fuskokin ku zuwa shatrar masjidil haram, wa yasu ma kuntum a fasamma wajhullah, duk inda kuke ku ambaci wajhullah. In kaga dama ce ne Muhammadu, ce ne Ali, ce ne Fatima, kaje ya Fatima, duk inda kake. An lura? In kaga dama duk inda kake. Sannan ana fassara mata duk inda kake ka ambaci abu na Allah, ko ba duk inda kake ka kasance cikin al'amarin Allah, fasamma wajhullah dada har wala yau. To shine sai yake ce mana wannan batu, sai idan kadara ce ta haƙu wajahu, ta lulluɓe zatinsa, nan wajahu ta tashi daga fuska ta kuma zatinka gaba ɗaya, min gairi ay min gabaratu dhunubi, na daga ƙurar zunubi, wa zulmatiha, da duhunta, ka gani ko? Amma in ba haka ba, mutum ana haifarsa ne kan fitira kuma ya taso fefe. Kuma wa'lamu anna naran nadami, ku sani kuma ita wuta ta nadama ita ce tuharriqu tilkal gabara, ita take ƙone wannan ƙura abin nan. Wa anna nural hasana, domin hasken kyakkyawan aiki, yamhu an wajhil qalbi, yana gogewa fuskar zuciya zulmatin sayyi'a. Amma nan sayyi'a ba ya ko to ana bin ƴaƴan yan anan go, tana shafe wa fuskar Wajhul qalbi, abin da ya jabi zulmatu sayya, tana gogewa fuskar zuciya a duhun mummunan aiki. An lura, duhun mummunan aiki. Da yake cewa wa annahu la tajtama'u zulmatul ma'asi, domin duhun sabo baya haɗuwa guri ɗaya ma'a nurul hasanati, da hasken shari'a. Mutum yana sabo yana yin aikin ƙwarai, to wannan ƙwarai din in ta je za ta zama antivirus na wannan zunubin da mutum ya sai a goge. Kama la yajtami'u zulamul laili ma'a nurin nahari, kamar yadda duhun dare bai haɗuwa tare da hasken wuni. Yanzu ina dare yake? Gaga ya gushe. To haka yake, yadda ka san annahari tana koran abin da ya jabi ya yake da suna layl, to haka nan ne aikin ƙwarai yake koran sayyi'a. Haka kuma sayyi'a tana iya shiga zuciya ita ma, yanda layl yake koran nahar. A waye gari daren mutum ya zama, a ranar mutum ta zama dare. An lura, zaka ji ana cewa na maka dare kamar rana. A istilahi na wata dare rufin asiri kenan ko? Yau na raba ma asiri kai ka tona mu misali. To amma a istilahi na malaman tarbiyya sun kuma ce na ma rana kamun dare. Misali na ma alheri kamun sharri, na haska ma ka duhunta mu, ko na faranta ma gaba. To shine ya ce fa kama anna thawaba alwasak ay thawbul waska ko wasiku, kamar yadda ka san cewa tufa alwasku mai datti mai dauda wanda ta dukun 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 ta yi scratching ba alaman guga, kamar yadda ka san wannan tufar la yaqbaluhu almaliku, in ka bai sarki kyauta, kamar yanzu ka samu babban sarki a garin ko kai masa da riga ta yi dukun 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 dukun, ta daddare ta yi datti, tana ma dan wani abu in an san sana. An lura, sai ka je ka kai wa sarki kyauta, likai ya kuna libasuhu, kuma ka bashi ne kana so da ai taimake ka ya sa taimaka ma ya sa wannan riga. An lura, baka zalika alqalbu almudhil. To haka nan bakan zuciya take mai duhu, la yaqbaluhu Allah, yadda ka san sarki bai karɓa wajen kyautar, a kaddara in ka kai ko da ya karɓa an gaje sai ya sa ya fadawa za su yi ma. Yanzu ko da ma riga mai kyau ce kai wa sarki, ai fadawa ba lallai su karɓe ta ba. In ma an karɓa, in ka ce ya sarki ya ce ha tara ɗan talakawa, an lura, je dawo daga baya baya, wani ne ma zai karɓe kafin ka je. Ba an ce wani ya taɓa zuwa da wata mota saba ba irin ta a Najeriya ko, ya je wajen gidan wani sarki ziyara, yana zuwa ce sarki ya gode, sarki ya gode da wannan mota ba kuwa, kuma dole sai mara muguli yana. To ka gani, to a kaga kyakkyawar kyauta kenan. Amma an ka kai masa mummuna ba, tab, ka je da motar ka ta kwasa abubuwa irin yan kurkuran nan da drum drum a ciki da tiyo na kwasan baya haɗa, ka je ka ce kai ka gama wannan sana'ar, ga nan ka bai sarki kyauta ya bai wannan. Ya kake gani, za su ce sarki ya gode? Yawwa, to irin wannan. To haka yake mana misali dan mu gane waye Allah. Yace haka nan Allah yake bai karɓar bakan zuciya. Qalbul muzlim la yaqbaluhu Allah ta'ala liyakuna fi jiwarihi. Allah bai karɓar bakan zuciya ta kasance cikin jiwarin Allah. Kun gane jiwarin da na faɗa? Mai zuciya da ta yi wa Allah dukun dukun maha'inciya muguwa, kuma ya ce wa in yaje Allah zai tare masa rigima. In mutum ya riƙe mai riga a lahira, Allah ya ce ya agai, ya ce taka ne yi a guri kaza, ya ban haƙuri, amma ni ce ni ban yarda ba, ban yafe man ba, saboda ban ji daɗin abin da yin ba. Sai Allah ya ce to me faɗi me kake so a yi ma a madadin taka da ma, me kake so a yi ma a lahira? Me mutum yake so? Gafara. Ko Allah ya ce to na gafarta ma, ka san kamun kaza, a faɗa masa ka tokarar da yi. Sai ya ce to ba dan shi ba wuta zaka, amma yanzu tunda ka ce kana banza, kuma mu muna son wannan ba zai je lahira, ai ba zai shiga aljanna da haƙƙin wani ba, kuma namu ne. To ta dalilin sa dan mu cire ma wannan haƙƙin naka, faɗi me kake so mu yi maka saboda shi. Sai ga mutumin da ya je lahira ya cancanta ya shiga wuta, amma saboda wani mumini da bai ma abu bai sani bai kwafas ya riƙe masa riga, sai Allah ya ce faɗi me kake so. In ya faɗa ce gafara yake so a yi masa, shi ma da kowa yake shiga aljanna a bashi gida, in dai an ma haka an yafe. Sai a ce masa to zaɓo wace aljanna kake so ka shiga, ko ila ya ce da Allah wai da gaske kake? Allah saboda shi ya san da ke ce Allah wai da gaske kake, saboda wannan ne ce a to ka san matsayinsa ne a wajen mu. To wannan shine abin da juwarin Allah. To kaga ba kowace zuciya take samun wannan juwarin ba. To Allah ka cancantar da mu dan isa annabi Muhammad a wajenka da iyalansa.
Yace inna isti'malil qalbi fi shahawati yuwasikhuhu, amfani da zuciya wajen biye wa san sha'awa sha'awai, duk abin da take so a yi mata, yuwasikhuhu, yana dakuna da yana dukunkuna da ta zama mai dauda. Ka gani ko? Wa ghasluhu bima'id dumu, wanke shi sai ruwan zunubi shine yake wanke, ai ruwan hawaye na kukan nadama shine yake iya wanke wannan zuciyar. Kuma wa hirqatin nadami, da ƙwanƙona ta nadama, ranka ya zafi na nadama abin da kai. Yace huwa alladhi yunazzifuhu, shine zai tsarkake ita wannan zuciya, wa yutahhiruhu, ya tsaftace ta, wa yuzakkihi. Din dai shine kalma ce ta da tanzibi da tadhiri da tazkiya, duk tsarkakewa ce fefefes. Amma a larabci kowanne, inda ni malami ne, zan iya fasara kowace ɗaya bayan ɗaya, a ce nazim kaza yake nufi kaza. Malaman tarbiyya an gaje duk ya san yadda zai taimaka. A gani ko? Wa kullu qalbin zakiyin, kowace zuciya wadda ta zama tsarkakakkiya, tsahirin tsaftatacciya, fa huwa maqbulun, karɓaɓɓiya ce wajen Allah. Duk abin da tace Allah ya mata zai yi. To Allah ka dafa mana alfarma annabi da iyalansa tsarkaka. Falaisa ala al-abdi suwa at-tadhkiya. To kaga ashe bai kamata ga mutum ba face ya karkata wajen tsarkake ita wannan zuciyar, wata tahiri, da tsabtace ta. Wa amma al-qabulu fa huwa mabzulun, domin shi karɓar Allah bonanzar karɓa yake. Allah ya shirya karɓa. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. In ka shirya shi dama ya daɗe da shiryawa. Alqabulu mabzulun, Allah ya bonanzarsa. Ina jin ma bature wannan kalma kawai ya ɗauka mabzulun, sai ce bonanza. Yawwa, ka gani ko? To Allah yana bonanzan karɓar wanda ya shirya a karɓe shi. In ka cike sharaɗin a karɓe ka ɗin, shi Allah ka shirye ki. Wa qad sabaqa bihi alqaza, hukunci ya riga ya zartar da wannan al'azali, hukunci na tun azal ya tabbatar da in ka gyaru kawai Allah ya karɓe ka, karɓaɓɓe kake wajen Allah. Yake ce mana allazi la maradda lahu, wanda kuma ba wanda ya sai canza wannan in dai mutum ya tsarkaka. Man yahdihillah ko fala mudilla la, duk wanda Allah ya ce wannan shi in yayi kaza shine shi yayi ne karɓaɓɓe namu, ba uban da ya sai canza wannan. Haka kuma wa man yudlil fala, duk wanda Allah ya ce in kai kaza wannan aikin bata ne, mai yin tsabatacce ne. In dai kana wannan aikin, in kai kafi kowa gata a duniya, kafi kowa malamai masu wa'azi su ce akan shirya kake, ba wanda ya ce Allah shiryayye kake. Kun lura da wannan masana ita ma da na kawo shine. To shine yake ce mana la maradda lahu, hukuncin da ma mai juyar da shi, wa huwa al musamma falahan. Irin wannan shi ake nufi da falahan, rabauta, da aka ce qad aflahal mu'minun. An lura? To Allah ta'ala ka rabautar da mu al'ummar annabi da iyalansa. Fi qaulihi ta'ala, kamar da Allah ya faɗa ga ta nan ma ya ce qad aflahal mu'minun a cikin suratul mu'minun aya ta 1. Wa qawluhu azza wa jal, da faɗin sa mai girma da buwaya, qad aflaha man zakkaha, duk wanda man zakkaha, duk wanda ya tsaftace ta, ita wa annafsu Awal qalbu, ya ce aflaha, wannan ya rabauta. To Allah ka rabautar da mu. Wa man lam ya'rif anna alqalba ya isa. To shi kenan, da bari mu yana nan kwana. Yace tuqbalu tawbatu, tuba tana karbuwa, idza kana sahihatin, inda ta gaske ce ingantacciya. Yace idza sara ma'anar qabul, idan ya kasance ma'anar qabul, karɓa ɗin nan, mafahumin, ya kasance abun fahimta ne, lam yashku badaha, to bayan da babu shakka, anna kulla taubatin, cewa kowace tuba sahihatin ingantacciya, fa hiya maqbulatin, kamar da ƙarshen bindin karatunmu da muka yanzu ya kawo mana. Duk wata ingantacce tuba karɓaɓɓiya ce, kuma in dai ta inganta din, ba uban da ya isa ce Allah kai karɓa, ya karɓa. In ko bata inganta ba, ba uban da ya zai wuce ma gaba Allah ya karɓe ka. To kaga wa ya kamata mu nema jama'a? Allah ne ya kamata mu nema a subhanahu wataala. Fannaziruna bi nuril basairi, masu kallo da idan basira, almustamidduna min anwaril qur'ani, masu miƙa kallon su zuwa ga hasken qur'ani, ma'ana qur'ani zai karanta su gane ya kamata su kasance. Da yake ce mana kada alimu, sun sani, anna kulla qalbin, cewa kowace ko kulla qalbin, kowane zuciya, salimin, kubutacce, maqbulun inda Allah. Masu haske da masu haskaka da hasken qur'ani sun san cewa duk kubutaccen zuciya abin nan ita karɓaɓɓiya ce a wajen Allah, tunda ya ce mana a ranar gobe kiyama ko yana cikin rikici, illa man ja'a Bi qalbin salimin, sai wanda ya zo da kubutacciyar zuciya fis, ba ƙeta, ba ƙetare shari'a. An lura, bai ƙetace kowa, bai ƙetare shari'a Allah ba. To ita ce qalbin salim fil akhirati wa mutana amun, kuma ita ce abin yi wa ni'ima inda Allah, a wajen Allah, fil akhirati, a lahira, fi jiwarillah, wannan cewa tana cikin jiwari na Allah. Jama'a, mu gane jiwarin nan na Allah, domin me mu je mu dage mu nemi mu kasance Allah ya sa mu cikin jiwarin sa mun je lahira, ko da an zo da wata badakala. Ba Imam Ali salamullah alai, nan mun karanta hadisi lokacin da muna 50 darsan ba, ya faɗi wani aiki da an kai wa ɗan uwanka mumini, ya ce to kana cikin jiwarinsa. Kaga bayan Allah, wannan aiki ne in mutum yana cikin jiwarin Allah, ga yadda yake so ka je. To kuma akwai abin da zaka har ka kasance cikin jiwarin Annabi Muhammadu, jiwarin Imam Ali, jiwarin Imam Hassan, jiwarin Imam Hussein, jiwarin Sayyida Zahra salamullahi alaiha da sa'iril a'imma ila sahib al-asr wa zaman arwahuna lahu fida. Da kuma bayan Allah akwai wanda Allah yake yara su ma in ka shiga jiwarin su lahiya lau. In suka ce sun san ka gaban Allah, to an gama. Ka san wannan kai ne ka zo ka ce kana bin sa bashi, shi kuma yana cikin jiwarin Allah ya ka tsira. To akwai wanda shi kuma gobe kiyama ne zai ce da Allah, ina wana da wana da wana da wane, ka san su ne? Mun ma yi alkawari da su yawmal ahad cewa ba zan taɓa shiga aljanna ba sai da shi Allah. Ba akwai wannan ranar mu'ahada ba? Ina gama wace ce kaman Gadir je ko gashi nan ya taho, ranar da mumini ne tsaya da mumini, kai mun alkawari ka taimake ni, kamar ni in ce da mana abu da awaisu, ka taimaka min ka shiga, in an baka aljanna ka ce sai ka riƙe hannun Uzair bar ma sai kun shiga dare. Ai irin wannan alƙawarin ake ko gobe kiyama, ai haka ake ko. To ka taimaka min ka shiga aljanna, kai min alƙawari ba za ka shiga aljanna ba sai tare da ni. Shi ma sai ya juye kalle ni dukun dukun da ne, ce to ni ma kai min alƙawari ba za ka shiga aljanna ba sai tare da ni. Ba ga wannan ranar alƙawarin ba. To kaga ka saka ni jiwarin ka, na saka ka jiwari na, duk wanda ya caba gobe kiyama zai nemi ɗayan. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To kaga irin wannan jiwari har wasu ma na daban suna iya samun bayan jiwarin Allah akwai na annabi da masoya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka gani ko muwaluna su aka amince wannan. Kai in maka da garanti, wani ya zo ya ce maka in ba yana kyautata ma zato ba, sai ya zo ya riƙe kai ce yanzu zaka je ka riƙe ya sunansa yan rufa'i la'anatullahi alai, ya ce masa a lahira duk inda kai ka taimaka mun. Za ka ga yan rufa'i haka. An gaji ba an ce ga yan rufa'i na an to da shi yana neman wanda za ka je alƙur'an kan ku ce ina nan. Na gani ko? To shi ne. To saboda haka wannan al'amari na Allah madaukakin sarki mai girma ne. To mu nemi wannan jiwari awwalan na Allah subhanahu wata'ala. Wa musta'addun, kuma ya yi maka tanadi, ya tanade ka kankaje, li an yanzura bi ainihi albaqiya, domin wannan bawan Allah yayi kallo da wanzajjiyar idanuwansa ila wajhillah. Kun ji ma inda zai kaga, zai kaga kaga annabi ya amince ma hannu da hannu zai danka ka ga annabi Muhammadu, hannu da hannu zai danka ka ga sai da Zahara. Akwai wata abin nan da muka gani batun cewa jiwari ne na Allah madaukakin sarki. Idan ka karanta wa shamsu wadduhaha kafa 41, in dai ka cika sharaɗi, jiwari ne na Allah. In ka ce yau kana so ka ga annabi a bacci, za ka gan shi. In ka ce yau sai da Zahara nake so in gani a bacci, in karanta wa shamsu 41, amma ba akwai wannan ka'idar da mutum da cika, dan kada mutum ya ji mun faɗa haka kawai, ko ka je ka ce yau za ka karanta haka annabi. A akwai wani sharaɗin da za ka cika, kuma nan kowa duk ya sani wannan shine abin da ake gaya mana. In dai ka cika wannan sharaɗin, to duk da ga lambar da za ka buga. Allura ga lambar da ka san wasu na cewa sun kira shi bai amsa ba, ba lambar suka buga ba, ga lambar nan za ku buga. Ko Shehu Ibrahim ka karanta wa shamsu 40, ko shi ka faɗa kowa ka faɗa, za a gwada maka shi. Ba na manta akwai wani bawan Allah wata rana da ya taɓa zuwa markas a lokacin, wani irin mustabasiri ne, batijja ne wanda shi ya cika irin wannan sharaɗin. Sai yake yana jiwarin Allah, ya roƙi Allah ya gwada masa annabi Muhammadu. A lokacin da ya zo markas ce so uku yana yi, amma malam tura Allah yake gwada masa. Ko batijja ne ya zo markas, kuma aka yi sa'a na wannan juma'an da ya yi, daren juma'an da ya yi, Da ya zo markaz ɗin ya shiga falo, yana ganin Malam Turi ya yi salati ga Annabi. Ya ce haka ɗin haka, hakan da na same ka a nan ɗin hakan na ganka. Kamar ya? Ya ce addu'a nake ta yi Allah ya nuna manzon Allah, amma kullum kai Malam Turi ake nuna mu. Ƙila wani ya ce ƙarya kake. To shikenan, ka ce in gaskiya ne Allah ya ma paralyze. Ko ka ce wannan magana in gaskiya ne Allah ya ma kaza in ka isa. Haka Allah ya dinga gwada masa bawan Allah a bacci. To jama'a, ya ka gani? Kuma ya zo ya gan shi a na ƙarshen da yanda ya gan shi haka kuma ya zo ya gan shi da kayan da ya gan shi a margin, haka ya zo ya gan shi. Ya isar da saƙo, aka ɗora shi a hanyar da ya kamata. Buƙatar da yake ita ga Annabi Muhammadu ita aka ɗora shi a kai. Ko baka lura ba? To akwai juwari ga washamsa 41. Duk wanda yake so ya ga Annabi Muhammadu ga muwalu ne wanda ya san ya cika sharaɗi, to ga je ga ta nan ita ma da gidan Fatima da Zahra an baka. In dai ka cika sharaɗi, ka karanta washamsa 41, ka ce kana son ka ga Annabi Muhammadu ko Sayyida Zahra ko Imamu na Ali. Kuma in kaga ka faɗa an wakilta ma wani, to wannan wani ga girmansa. In ka faɗi wanda kake so a gani, wanda kake so ka gani din aka wakilta wani, kamar wanda wannan bawan Allah aka wakilta a madadin Annabi ya ta ganin Malam Turi. Akwai wani bawan Allah nan muka haɗu da shi makarantar sa da su Malam Mukutari, wani zabaya ne ma. Lokacin hujja yana ɗan ƙaramin yaro, muka je da shi ma za mu tafi markaz. Ya gan shi aka je, ya ce ya sunansa? Na ce masa Hujjatullahi. Ya ce Hujjatullahi kuma? Ashe wai shi inkari yake sunan, kuma mahaddacin Qur'ani ne. A wani tuno na gangare washe gari Asabar na dace, ina Hujjatullahi? Na ce masa ya gai yana ina? Na ce me? Ya ce a ni dai yana ina. Ya ce ka gaya me yake faruwa. Ya ce wallahi na tuba. Ce akai? Ya ce Annabi Muhammadu ne ya zo masallacin Fage, muka je za mu ga ana ta gudu a gan shi. Da na tafi sai aka ce sai na je na kama hannun Hujjatullahi ya kai ni waje. Kuma a mafarkin kuma ne sa'a na same kuma muka je kai ni gaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi ko to ka gani Allah ramma ne ma da jin Qur'ani. In dai ba ɗan satin nan ya rasu ba, dan da ya rasu da sai na ji. Wani zabiya ne ma da jin Qur'ani, tilawa gare ta katai, kuma ba dajjali ne. To kaga irin wa'annan abubuwa Allah yana yi dan ya gwada mutum wani abu. To wannan kenan. To saboda haka jiwarin Allah jama'a mu neme shi, amma ga yanda aka gaya mana in mun yi muna cikin jiwari na Allah subhanahu wata'ala. To shine sai ke cewa faka ma anna zau haka ne ko mun yi tsallake Malam Haruna? Ina ne muka yarda dango muka da nan? Yawa, ila wajhillah, afwa, izuwa Allah zai gwada maka wajhillah. Na gaya maka wajhillah kuma shine daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zuwa sahibul asar wa zama, su ne wajhullah, su ne za a gwada ma lahira. Da Allah me naka na binciken? In dai ka riga haka Annabi, ai ruwa ta sha. Ba ma akwai mai waƙa ba ne yake cewa aljanna da kike huta ko gane ga wanda ya bigi la yarau. In ka ga Annabi ai an gama komai, ka ga Allah, me kuma za ka tsaya gana lalime a gani? To gobe kiyama in ka je tsaf, to Allah zai kai ka, ya ce kana cikin jiwarin sa na me? Ya yi maka tanadi na me? Li an yanzura bi ainihi albaqiya, zai alama tanadin da idansa shi wannan bawan da ya je wajen Allah da idansa wanzajiya zai duba ila wajihillahi. Wajihillahi ine Muhammadu Rasulullah da iyalan gidansa tsarka. Kaka je ka ce kana so ga Allah akan kujera, gaban da nake gaya ma ba ni na gaya ma ba. A to Annabi Muhammad Allah ya yi alƙawari zai gwada maka da iyalansa. Wa alamu, ka sani, annal qalba fil asali khalqun salimun. Ka sani ita ba zuciya tun asalin da ko a asalin da kubutacciyar halitta ce, ba ta da datti. Wanda aka sawa shine ko ya datta ta ko kuma ya ci gaba da ƙara wasa ta. Ko kaman ina ne muke magana nake kawo mana wani hikayen wani yaron da ya samu tilawa gangaren da nake cewa to yanzu ba kamata a kai shi gida a ajiye shi ba. Na ce Ƙur'ani wuƙa ce, sai ana wasa shi. Yawwa, Ƙur'ani wuƙa ne, sai ana wasa. Aka je aka ajiye ta a kube, wata nan jawo ta ma wala zai ta yi tsatsa. An lura? To shine to yake cewa id kullu maulud, domin duk kowane abin haihuwa ana haihuwa, yuladu, ana haifarsa ne alal fitra, akan fitra. Me fitra? Shine cikin tsarkin tunani tsakaninsa da ubangijinsa.
Sai idan a zo a canza masa tunani fis, bluetooth ɗinsa yana buɗe, zai karɓi maganar Allah, maganar manzannin Allah. Idan maganar shaidan ta riga shi kuma wannan ya danganta da hannun da ya faɗa. Shi ne da yake mana illa an anna aba'ahu an yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi aw kama qala alaihi azka salatu wassalamu alaihi al-athar. Kun gani ko? To shine to sai ke ce mana abin nan, yawwa, alal fitra ko wa inna ma, yawwa, ya ce wa inna ma tafutuhu assalama, wannan tsarkin na kalbin salimin din tana tsere masa bi kaduratin, da gurbata. Alura an kawo da sigarin macantaka ta'aniji kadura, ma'ana gurbata. Ka gani ko? Bi gurbata, kamar akwai karin magana, akwai ma hadisi da annabi, amma da an fi yawan ganin sa a cikin mutala'a inda ya amsala a ce la tashribanna al-ma'ul ko ma al-kadiri, kar ka sha ruwa al-kadiri gurɓatacce ko kuma. To shikenan, rakidi daban wanda ake kawo a fiƙihu ko ruwa zaunan ne rakidi, amma dai kadura shine abin da ya samu gurɓata. To idan wata gurɓata ta same shi, shi wannan wanda za a haifa ɗin ko an haife shi, to in wannan kadura ce ta same shi, to za ta kuɓutar da shi daga cikin wannan salama ɗin. To Allah ka tsare mu, ka tsare zuriyar mu. An lura? Yawwa, mala Haruna, kana kallon wajen? Yawwa, ya ce tarhaqu wajhahu min ghabarati dhunubi wa zulmatiha, sai ya zamo ta lulluɓe wannan, sai ta lulluɓe a wajahu, zatin shi wannan bawan. Ka gane ko? Min gabaratu dhunubi, da ƙurar zunubi, wa zulmatuha, da kuma duhun ƙurar zunuba. Ai guguwa an ta saso akwai mai share-share ko akwai kuma wanda ta taso za ga kai ta haɗa turnuƙu. To haka nau'in shi ma zunubi yake a zuciya, wani saisa saisa mukhaffaf, wani kuma ya kai iya gaya wajen kadura. Wa alamu ko ku sani anna narin nadami, ku sani kuma wutar nadama tahriqu tilkal gabara, tana iya ƙone wannan ƙurar. Wa anna nurul hasana, domin hasken kyakkyawan aiki, ya muhu an wajhil qalbi, yana gogewa fuskar zatin zuciya. Me zatin zuciya? Zatin da zuciya take ciki. Ko yake cewa inna fil jasadi lamudghatun idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasad. To shi jasad din shine zatin kalbu. To kyakkyawan aiki yana goge kura daga zatin waje, daga wajahu ita azzat, wajahul qalbi, daga zatin ita kalbi din. Zulmatun sayyi'a, yana goge mata duhun sayyi'a, mummuna aiki. Wa annahu, domin yadda lamarin yake, la tajtami'u zulmatul ma'asi, duhu na zunubi ba ta haɗuwa guri ɗaya ma'a nurul hasanati, da hasken kyakkyawan aiki. Kama la yajtami'u zulumatul laili, duhun dare bai haɗuwa ma'a nurin nahari, da hasken wuni. To kaga sai mu dage mu dinga samun kyakkyawa. Yanda muke ɗin nan ko da yaushe muna zunubi, to sai mu kasance kullum mu zaɓi kyakkyawa a cikin kyawawan aiki, wanda ya fi kyau, wanda ya fi kowanne garanti, ba ko da ya sai ya shiga, shine me? Salatin annabi. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Sai ya kasance shan ruwan mu, kwanciyan mu, baccin mu, ko bacci kai dai ɗauke kana Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Ko ka kwanta ibada kake a ban daki, salati a ko ina mi ta salatin mu, to zai zama ko a ban daki alaji ka rabu da salatin annabi ko a ban daki. Ka je Uzair bana ma shine ya saka ko a ban daki kai salatin annabi, kar ka yadda. Ba an taba su sai hafizahullah da mai akan hirzi ba, a iya shiga da shi ban daki a ce ai na yafi amfani.
In kalla bai kwana ko uku ne a kasuwa.
Na'am.
Da ake kama ruwa. Wani ya shiga.
Na'am.
Yana ciki kamar kuma nan a zo. Ya aka irin kiran shi. Irin ban manzo ne. Ya sana sa ya ringa su.
Sai
Mutane kan saran kana kama ruwa.
Yana ban daki ya ce sallallahu alaihi wa sallam. Ai wajibi ne.
Ana kira na Mahaifin mutum har ya ba abin da ake.
Wajibi ne. Yo suna To dan ka faɗi sunan babanka ban daki me?
Ya su kuma duk sun yarda. Sai a iya cewa ko shi annabi.
To mutum ya riƙe salatin annabi duk inda ka je an faɗa ka yi.
Duk inda ka ji an faɗi Annabi Muhammad, ka ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko a ban ɗaki ne, ko a ban ɗaki ne, ka faɗa kai salatin Annabi. Kar ka yadda a yanke ka.
Ba babban marowaci wanda ya ji an
Wanda ya ji an ambaci Annabi ko ya ƙi yi masa salati, shine babban marowaci. Ko shi wannan abu mai da shi datti, ai tsari ne na Allah. Ko yanzu shiga ban ɗakin zuma, me bambancin sa da ban ɗakin mu? Abin da muke shi take a ciki, amma ka je kana sa hari in ka taɓo, in ka shiga ban ɗakin zuma, in ka fito ko ka dinga lashe hannun. To tsari ne Allah ya gwada maka matsayinsa a wajenka. Naka ya zama datti, na wata halitta ya zamo lahalau, bai da matsala. An lura? Amma a wajen Allah shi yana jin warin ya mai ma da zuma baka ji ba haya ce ta yi ba, amma kai ya cire ma warin. Ko a wajen Allah da mala'iku ina ruwan da ban ɗaki ka shiga? An lura? To salatin Annabi jama'a ba a rabuwa da shi. Kar ka yadda a raba ka da Annabi daidai da kiftawa ido, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna nan tare da Annabi duk inda muke. Na'am.
Kamar irin su salatin sayyida
Salamullahi alaiha, haida salatin Sayyida Zahara salamullahi alaiha. Ka riƙe abinka, kar ka yadda a raba ka da shi. A to tab daidai da kifta ido, ka sani in mala'ikan mutuwa ba a ɗauka mutane a banɗaki. A to tunda mala'ikan mutuwa zai ga aikin Allah a banɗaki, kai ka ki ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Kana da imani kana banɗaki? Amma Muhammad wa ali Muhammad. In ma mutum ya ce ra'ayina ne, to banni da abina, ni haka nake. Go falaysa alal abdi, bai kashe ba gabawa. Haka ne ko mun yi tsallake?
Haka an
Faka ma to shine faka ma anna thawba alwasik, kamar yadda ka san mu dattin da take rigar da take da datti, la yaqbaluhu almaliku, sarki ba ka ba sarki kyautar ta ya karɓa, likai yakuna libasuhu, ya aje ta ya rinka sawa. Ka kai masa rigar ka dukun dukun mai datti, sarki bai karɓa an kai masa. To wace irin riga ce mai datti a wajen Allah? Ta haram, mai zunubi, ko da kwa sabuwar shadda ce aka dinga ta, to Allah bai karɓe ta ba in dai ba ta halas ba ce ba. Ko ba ka lura ba? Yawwa, to kaga nan ma ya fito mana datti a wajen Allah shine haramci. Ka gani? To shine to yake ce mana inna al-istimal al-qalb, domin amfani da zuciya fi shahawat, wajen abubuwan sha'awa, ganin dama, yuwasikhu, yana bakanta zuciya, ya daudada ta. Wa ghasluhu kuma bima'il dumu'i, ko gusluhu ko ghasaluhu. An lura? Wanke shi ana yi ne da ruwan hawaye na nadaman zunubin da aka yi. Wa hirqatun nadami, ƙwanƙona kuma ta nadama, huwa alladhi yunadhifu, shine wanda yake tsaftace shi. Ka gani? Wa yutahhiruhu, ya tsarkake shi, wa yuzakkihi, ya kyautace shi. An lura? Wa kullu qalbin zakiyin, ko wata zuciya tsarkakakkiya, tahirun, wanda yake tsaftatacciya, fa huwa maqbulun, karɓaɓɓiya ce wajen Allah madaukakin sarki. Me yasa ka ce haka? Yace fa laysa alal abdi suwa at-tadhkiya. To tunda duk wata zuciya wankakkiya Allah ya shirya in ta je masa zai karɓe ta, fa laysa alal abdi, to bai kamaci bawa ba siwa at-tazkiya, ba abin da ya kamaci bawa face ya dage wajen tsaftace kansa, wata tsahir, da wanke kansa. In kana da kyau ka kara da me, in ji Bahaushe. To haka mai wannan kalma ce. To kaga ba abin da ya kamaci bawa face ya dinga tazkiya da tatsahiri. Ammal qabul, amma ita karɓar, kai ka shigalti wajen wanke kanka da tsaftace kanka, amma ita karɓa din fa huwa mabzulin, Allah ya riga ya bonanzanta. In dai ka cika kawai ba wani, wannan shine sharaɗinka. Ko mai sacin babu a hanyar, balle a ce sai an baka pass. Pass ɗinka shine ka wanke zuciya. Da me ake wanke zuciya? Da Muhammadu da Ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Me yasa na ce haka? Wa qad sabaqa bihi alqada, Allah ya zartar. In kuma kana da wani ba Muhammad da Ali Muhammad ba, bi su. Amma da Muhammad da Ali Muhammad ne zuciya take tsaf. Kaga kila wani ya ce alƙarya kake. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub, haka Allah ya ce mana alqur'ani, bi zikrillahi tatma'innul qulub. Eh, An ce mana fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Alaramma, su waye ahla zikri? Da aka Allahumma salli ala Muhammad. To kaga ashe zikirin lahi annabi Muhammadu zikirin lahi ne, ahlul baiti zikirin lahi ne, ƴaƴa su ne ahlul zikiri. Fas'alu ahla zikri. To saboda haka da manzon Allah ne zuciya take nutsuwa. Dan ka riƙe Qur'ani ba annabi tare da kai, ai ka ɗauki waya ba layi ko ba recharge card. Musuluncin ka muƙaddara waya ne. To in ba annabi Muhammadu ba recharge card, ba ka ba network ɗin Allah. Dole sai ka riƙe annabi Muhammadu da iyalansa. Me yasa a banza ya ce mana addibu auladakum ala thalathi khisalin, hubbi nabiyikum awwalan, wa hubbi ahli baitihi thaniyan, wa qira'atul qur'ani thalithan? Kaji aya ta ka da kace alqur'ani ne tadma'innul qulubu. To wanda ya zama zuciyar ya ce addibu auladakum ala thalathi khisal, hubbi nabiyikum wa hubbi ahli baitihi, sannan qira'atul qur'ani din ta zo a yanda annabi ya faɗa. In kaga dama canza, ka ce addibu auladakum ala thalathi khisalin, sai ka ce qira'atul qur'ani wa hubbi nabiyikum wa ahli baitihi. In kaga dama canza, in kana so ka ce qur'ani ne gaba ga annabi. Amma ni na san qur'ani shi kansa ba zai yadda ka ce masa ya fi annabi ba. Kai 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 hankali da kanka. Ka gani ko? Kai hankali, za ku shari'a da qur'ani gobe kiyama. Ka gani, qur'ani bawan annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wa sallama. Shi ma biyayya yake ga annabi. Ga qur'ani na ya gaba na, na ma ƙarya kila ne ce ka zo zai da ma sai kuma an samu matsala ko qur'ani yake da. To shi ne da saboda haka da wannan shi ne abin da yake faruwa. Da yake ce mana yake cewa la maradda lahu wa huwa al-musamma falahan. Wannan hukuncin ba uban da ya isa ya canza shi. Ya kake hada da zagi? Ba zagi ba ne ba nake gaya maka ai. Uban kankan ma ai nake nufi. Duk kankan maka baka isa ka canza wannan qara'in da Allah ya ba na cewa Muhammad da Ali Muhammad su ne da su zuciya take wankewa, da su zuciya take nutsuwa. In ba su ba ka ba nutsuwa. Yanzu jama'a, duk duniya mutumin da yake tamassuki da mazhaban Ahlul Baiti, wa ya fi shi nutsuwa ko ba dan gwagwarmaya ba ne? To a cikin wanda suke tamassuki da iyalan gidan annabi, wa ya fi kowa nutsuwa in ba dan gwagwarmaya ba? Da sanin sanin me ya kamata a yi a duk duniya, ba mai nutsuwa fiye da wanda ya tamassuki da iyalan annabi, kuma ko da baya gwagwarmaya. A cikin kuma masu tamassuki da iyalan annabi, su kuma ko an ƙi ko an zo, 'yan gwagwarmaya sun fi kowa nutsuwa. To sai ka zo ka ce za ka canza wannan ƙaza'in, ina ina da shi yake cewa wa huwa wannan al'amari wa huwa musamma falahan. Wannan shi ake kira da babban rabo. An lura fi qaulihi ta'ala, a cikin faɗin Allah. In aka ce mana Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar, ashhadu anna aliyan waliyullah, ana aliyan hujjatullah. In aka ce hayya ala salah, me ake karawa? Hayya alal falah. To ga falaha, abu Muhammad da ali Muhammad, hayya alal falah. Ba fa fala na je ba, kaka falla da gudu ga daji. Yau an ce hayya alal falah, to an ce to daji. Amma hayya alal falah, hayya alal falah, ya namu nan yake? Aka ce wa huwa musamma falahan. Wannan shine falahan, ba fala na ce ba. Kaga je ga ta falla mana ƙarya. Falahan shine bin Muhammad da ali Muhammad. Allahumma salli ala wa ali Muhammad. Fihi qawlihi ta'ala, cikin wannan ne Allah ya ce qad aflahal mu'minun. Mu'minai sun rabauta. Da wa ake gane mu'mini? Bi hubbi aliyin wa ali ali. Jama'a, ko tana haga mun gama da anna ma salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Nan muka yada zango, in mun dawo sati in nan ya kai za mu tashi wa qauluhu azza wa jal. An lura? To sai mu tashi wa qauluhu azza wa jal, shafi na 77 za mu tashi sati mai zuwa. To Allah ya dafa mana alfarman annabi da iyalansa tsarkaka. Allah ya ƙara mana dacewa da wannan al'amari na.